Bi Badar, ranar yaƙin Badar, Allah ya ce ba ku ba ne, bi quwwati, ba ƙarfin ku ba ne, walakin la qatalahum, Allah ne kurin ya yaƙe su. Eh, wannan yaƙi bi nasarihi iyaku, taimako ce ta dai Allah ya ba ku shi, in ba da haka ba ai ba zai yi ba. Na wa ma ramaita.
وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا.
Allah ya ce wa ma ramaita ya Muhammadu ayyuna qaumi, ya Muhammadu da ka ɗau kasan nan ka je ba idanun kafirai, to ya Rasulullah, ai ba kai ne ka jefe su ba, jifa taka dai a matsayin sababi yake. Haƙiƙanin wanda ya cika musu idanu da ƙasa, Allah ya ce ni ne. Kai dai sababi ne, amma haƙiƙanin mai jifa, in ji Allah, ni ne. Wa ma ramaitu ai ya Muhammadu ayunu, ba kai ka jefe su iz ramaita, yayin da kai jifa bila hasa da tsakon kwani, li'anna kafa min al-hasa, ai tafi daga wato tsakon kwani, la yamla uyunil jaysh, ba yadda za a yi cika idanun sojoji alkasiru masu biryam yatil bashar da jifa na mutum, walakin ba da banza ba, Allahu Allah rama, Allah ne jefe su bi isa li zalika ilayhim, da sadar da wannan tsakon kwani zuwa ga idanunsu. Fa'ala zalika, Allah ya aikata wannan ne liya qahara al kafirina, domin a rinjaye kafirai, wali yuliyal mu'minuna minhu, Allah kuma ya jarrabu mu'minai minhu bala'an, da ba su kyauta. Bala'an a nan kyauta ne, ai bala'an kyauta ne, a ɗan hasana, kyauta kyakkyawa, huwal ganimatu, ita ce ganima. Inna Allah
إن الله سميع عليم.
Inna Allah, ubangiji, sami'un, sarki ne ga jin, matabbaci ga jin kaulin bawa, li aqwalikum, matabbaci ne ga jin kaulolinku, alimin, Allah masani ne bi ahwalikum, ga sanin halayen bayi.
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.
Zalikum bala, Allah ya ce kun ga wannan kyauta da muka baku na ganima, haƙan gaskiya ne. Wa anna la sana ubangiji muwahhinin sarki ne mai raunana, mur'ihu, yana raunana kaidul kafirin, tadanin kafiri, duk yadda ta kafiri yayi tanadi, to Allah madaukakin sarki yana raunana tanadin kafiri. Fa huwa kidamun li ahli Makka, wannan magana aka yi mutanen birnin Makka ala sabili tahkumi, akan gatse Allah ya musu a tahkumu gatse, li'annahum allazina su ne wa inda Allah yake faɗa wa qabihim al-halak, wanda halaka ya ku akan su, wal fatau da budi, wa qa ya kuli gairihim, ga waninsu. To saboda haka Allah ya ce cewa yana raunana tanadin kafiri. Duk yadda kaga kafiri yayi tanadin kayan yaƙi, ya daina baka tsoro, sai Allah ya yarda abin nasa zai yi tasiri. Na'am, in tabtabtihu.
إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم.
In tastabtihu, Allah ya ce idan kun nemi hukunci, ai wal kubaru, ya ku kafirai, ai tadalibu, kuna neman alfata hukunci, ai alqara hukunci. Hai su kala Abu Jahil, yayin da Abu Jahil ya faɗi wannan magana, minkum, daga jin ce Allahumma, ya ubangiji, inji Abu Jahil, ayyina kana aka dawlin rahim, ya ce Allah ka bayyana mana tsakanin mu da Muhammadu waye ne mai yanke zumunta, wa tana waye zo mana bima la na'rihu, da abin da ba mu sani ba. Fa hanna wulgada ta gobe Allah duk mutumin da ya yanke zumunta ko wanda ya zo mana da sabon abu, gobe Allah ka halakar da shi. Haka Abu Jahil ya faɗa. Shi Allah ya ce in tastabtihu, idan kuna neman a muku hukunci, to fa qad ja'akum al-fatawa, ai ko Allah ya zo muku da hukunci, alqara'u hukunci, bi halaki man huwa kazalika, gobe Allah zai halakar da wanda baya kan gaskiya. Wa huwa Abu Jahl, shine Abu Jahl, wa man qatala ma'ahu, da wanda aka yi tare da su, dunal nabi, baya kuma bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, wal mu'minuna, da mu'minai. To ku duba sharhi ma za ku gani min qur'ani da qurayawa, hina arada al-khuruj, yayin da qurayawa suke nufin za su fita ila Badar, zuwa ga yaƙin Badar, wa ta'alliqu bi asar al-Kaaba, suka zo suka ratiya ga labulan Ka'aba. Sannan wa da'u bima zikira, suka yi addu'a da abin da aka ambato, suka ce ayyuna ayyul fariqaini, yani nafsa wa man ma'ahu wa Muhammadu wa man ma'ahu, wa huwa yazamu, yana da anna Muhammadu huwa kadiu, yana da faɗan magana da bai dace ba, haisu karaja min baladi wa taraka qaribi. To ya faɗi maganan sai ya ce gobe Allah ya halakar da wanda zai halakar. To yi ne Allah madaukakin sarki ya ce a goben ko za a nuna da Abu Jahl da magoya bayan sa duk su ne wanda suka halaka a wannan rana. Na'am.
وإن تنتهوا فهو خير لكم.
Allah ya ce wa in tantahu, da dai za ku hannu anil kubri, gabarin kafirci, wala harbu, da yakantan wannan annabi na wa, inji Allah, fa huwa, da barin nan, huwa khairun lakum, shine zai zama alkhairi a gare ku. Na'am.
وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت.
Allah ya ce wa in ta'udu, in dai ba ku daina ba za ku koma.
Liqitalin nabi sallallahu alaihi wasallam, ku koma ku ce za ku yaƙi wannan annabi nawa, in ji Allah. Na ƙud Allah ya ce za mu mayar masa li nasarihi alaikum, in kun komo sai mun komar masa da taimako a kanku. Walan tugniya, ba za ta wadatar da ku ba, ta dabo ba za ta ije muku ba, an kuma a gare ku fiyatukum, taruwanku. Idan kun miliyan za ku zo yaƙin annabi Muhammad, Allah ya ce zan mayar masa da taimako, yawan naku ba zai kare ku da komai ba. Shan walau kasara, ko da kun faka yawa. Wa inna Allah
وأن الله مع المؤمنين.
Wa anna Allah, sana ubangiji, ma'al mu'minina, taimakon Allah da kulawan Allah da kiyayewan Allah yana tare da mu'minai, shine annabi da sahabbai. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku bayi da kuka yi imani, adi'ullah, ku yi wa Allah biyayya, dawwamu ala datihi, ku dawwama akan yi wa Allah biyayya, wa ala adama tawalli, da rahin juyawa, ay yadumu lakumul izza, Allah zai dawamar muku da buwaya, allazi hasala bi Badar, wanda ya sadu da ku ranar yaƙin Badar. In dai kun dawama da yi wa Allah biyayya, to ba za ku rabu da taimakon Allah ba. Shine Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu adi'ullah, ku yi wa Allah biyayya, war rasula, ku bi wannan manzo, wala tawallaw turidu anhu, kada ku bijire anu bi mukalifati amri, da saba wa lamarinsa, wa antum tasma'una alqur'ana, alhali kuna jin alqur'ani, kuna jin alqur'ani, ai alqur'ani wal mawa'izi, da wa'azuzzuka baki ɗaya.
ولا تكونوا كالذين قالوا سمينا وهم لا يسمعون.
Wala takunu, Allah ya ce kada ku kasance kallazina, kaman wa'anda wato sun kasance qalu samina, suna cewa sun ji, wa amma su ɗin nan la yasma'una sima'u tadabburi, ba su saurari qur'ani ji na lura ba, wata izin da wa'azantuwa. Wa humul munafiquna, su ne munafiqai, aw al mushrikuna, ko su ne mushrikai.
عند الله صم البكم الذين لا يعقلون.
Inna sharra dawabi nazalat, wannan aya ta sauka fi jama'ati, a jama'a na Bani Abduddari bin Qusi, kanu yaquluna, suna cewa nahanu summun bukumun umuyun amma ja'ana bihi. Haka suke faɗa, suna cewa sun kurmance, sun zama bebe, sun zama makafi, wai da abin da sai na Rasulullahi zai zo musu da su. Wata wajjahu, suka fuskanta ma Abi Jahil, tare da Abu Jahil, hamilina liwa'il kitali, suna mai ɗaukan tutan yaƙi annabi na wannan annabi, suka ɗau tutan yaƙi ga yaƙantan wannan annabi wa sahabihi, da mutanen sayyidina Rasulullahi bi Badar. Kun ji bayi ne taken nasu, sun daga tuta suna sun na hannu sun mun bukumun umuyun alama ja'ana bihi Muhammadu. Haka suke faɗa. Su ne kurma, su ne makafi, sun zama kurma, mun zama makafi, mun zama bebe da abin da Muhammadu ya zo mana da hihi ne, shine taken. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ko a magana zaka faɗa ba daɗi. Suka ce da haka Abu Jahl kuma shine shugaban su, yana jin daɗi ran nan shi. Faqatalu jami'a, duk wannan da suka ce sun zama kurman duk an kai su. Walam yusliminu illa isnani, mutum biyu ne ba su mutu ba, Mas'abu bin Umairi sai Subaid bin Harmalata. Su biyu ne wanda ba su mutu ba. Abin da yasa Allah ya kawo dab, ai ma daba ala wajhil ardi aqilan aw ghairihi, duk abin da yake dindigi a bayan ƙasa, mai hankali ne ko maran hankali, sunansa dabba a gun Allah. In dai abu yana dindigi a bayan ƙasa, to ana kiransa da dabba. Ina fata kun fahimta, ko mai hankali ko ma maran hankali dai. Wa bil arabi alaraba, wa bil arabi al'ada kuwa, in an ce dabba in a al'ada ne, to makasusin bil kaili, doki hi ne dabba, wal bigali da alfadari, wal hamira da jaki. Wa bil aya, amma wannan aya gayatu zamma lahum, abin da yasa Allah ya ce da su dabba, matakar zargi ne zuwa gare su, bi annahum asharru min al-kalbi, domin su ne mafi shar kare, wal kinziri da alhanzir, wal amira da jaki. To yi ne yasa Allah ya ce inna sharra dawaba inda Allah, kaga wanda suka bi dabba sharri gurin Allah, to asumu an sima ilaki, wannan da suka ce su ne kurame, sun kurmanta ga jin gaskiya, albaqam wanda suka ce su ne bebe, an nudigi bihi, da ba za su yi furuci da gaskiya ba, allazina la yaqilunahu.
Wanda ba su hankalci abin da ake gaya musu ba, Allah ya ce wannan su suka fi kowa sharri gurin Allah. Walau alima Allah.
ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم.
Walau alima Allah fihim khairan, da Allah ya bayyana cewa suna da alkhairi, karka ce da Allah ya sani, shi Allah dama ya sani, sani ne na bayyanawa. Da Allah a tare da su ya bayyana cewa akwai alkhairi, silahan gyara, bi simail haƙi, ga sauraron gaskiya, la asma'u, da Allah ya jiyar da su, simawa ta fahimu, sauraro irin na fahimta, da ya jiyar da su. Walau asma'ahum.
ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Walau asma'ahum, da ma dai ya jiyar da su din ma dai, ko da ya jiyar da su din, ko ma Allah ya jiyar da su. Allah madaukakin sarki ya ce fararan kaddara ma wa kada barantana ma Allah ya bayyana Allah kai rafi'in, da sun ba alkhairi cikin su, la tawallu anhu, da sun juya, wa hum muriduna, sun juya sun bijire, an qubulihi, da karɓan gaskiyan, ina dan saboda nuna tsauran kai, wajuhudan da jayayya. Na'am, ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku bayi da kuka yi imani, Allah ya ce istajibu lillahi, ku zo fa ku amsa kiran Allah, shine alqur'ani. Lillahi, ku zo ku amsa kiran Allah, walin rasuli, da kiran wannan manzo, lidati, ku zo ku nuna da'a, idza da'akum, yayin da Allah ya kira ku, lima yuhyi kuma, abin da a dalilin sa za a rayar da ku, min amri dini, daga lamarin addini, li'annahu, domin ita addini, sababul hayati al'abadiyati, wato dalili ne addini na rayuwar abadan abada. A dalilin addini ne mutum zai samu rayuwa na abadan abada. Kaga a dalilin addini zaka yi ga aljanna ko? To kuma ko idan aka yi ga aljanna an samu rayuwa ta abadan abada. Wa alamu.
واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Wa alamu, ku ana sani, anna Allah, ku sani cewa hi ubangiji, yahulu, sarki ne mai tarewa, bainal mar'i, sai ya tsare tsakanin bawa da zuciyarsa. Fala yasadi wa an yumina, bawa in Allah bai so kai imani ba za ka iya imani ba. Aw yakfuru illa bi, ko kafiri bai sai kafirce ba sai in Allah ya nufa. Allah zai iya tare ka, kana son kafirce ma sai ya hana ka. Kuma mutum yana so ya zama mummunin ma sai Allah ya hana. Wa annahu.
وأنه إليه تحشرون.
Wa annahu, a gari Allah ne, ilai, zuwa gari sarki Allah, tusharuna, za a taro su, fa yujazihim bi amalihim, kowa ayi masa kaya da abin da ya aikata.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Wata ku fitnatun idza asabatkum, jama'a ku kiyaye fitina fa. Duk lokacin da fitina aka ce ta sami, a kiyaye ta, dan an kwatanta fitina da kaman gora ne na zuma. Kaga goran zuma, to ana sallah masallacin juma'a, kana da makiyi mutum ɗaya, kace bari mana zan yi maganin wani, sai kai kurfe goran yana cike da kudan zuma. Ana sallah sai ka buga masa akan sa, yanzu mutum ɗaya zama zai ciza ba adadi. To yasa duk lokacin da fitina za ta tashi, ayi ƙoƙari a kai ta, ayi ƙoƙari a kai ta. Fitina karama ce, tayin ta aka sani, ba san mutuwanta ba. Yanzu lokacin da za a yaƙi nan na Maiduguri, wa ya san abin zai zama haka? Shari'a sai an je lahira. Ga yar addu'a ya fita a jirgin sama, aka ce fa Maiduguri ba lafiya, ya ce ayi abin da za a yi, ni na fita. Shugaban kasa guda, kasa ba lafiya. To har yanzu magana bata gama karewa ba. A lahira kuma duk sai gwamnan sai Allah ya musu shari'a, su suka yadda aka yi, Allah ne, amma su ne sanadi, su ne sanadi. Ka duba dai an ɗauka abin kaman wasa ko kaman wasa kake gani. To wuta dai ku duba yadda ta ci. Wanda ba tsammani da yawa, wanda yana ba ruwansa, ba ruwansa, ya hada da kamar mutum 10,000 wanda ba ruwana, yara ƙanana jirajirai kamar 10,000 sun salwanta, matan aure kimanin mata 100,000 sun rasa mahallinsu, mazaje mata kamar 100,000 sun rasa mazajensu, mutane da yawa kuma sun rasa gurin zama. Garinka na iyaye da kakanni kana ji kana gani ka bari, kuma ma Allah ya sa ka koma garin kai da wani, sai dai a lahira, sai dai a lahira za a haɗu, amma dai an rabu kenan, an rabu, a koma dai a zauna irin na da, sai dai abin da Allah ya yi. In ma kai din ka je, to hi baya nan, ai ya je lahira. In kuma hidin yana nan, to kai baka nan. In kai da hidin kuna nan, iyalanku ba sa nan ai. Idan iyalan suna nan, matanku ba sa nan. In ma an dawo ba wanda ya mutu, gari dai ya zama kufai.
Haka ne ko? To saboda haka wata fitnatan.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Ba ku gani, saboda haka daga zaran za a yi fitina, in musulmi da musulmi suna faɗa, kar ku bari a yi, a raba. Eh, da kaga musulmi da musulmi, aba wani ayi haƙuri mana, ayi wa Allah, ayi wa annabi, sai a raba. Eh, faɗan mutum biyu ne kuke kallo ko? To wallahi zai zama nagari duka, zai zama nagari duka. Wasa wasa, ina ruwana, ina ruwana, dai sai zuciya nan da nan sai zare wuka sai burma. Shikenan an jima za a ga masu bakin mota sun zo garin, kowa ya gudu. Tsofi wanda ba su ji ba su gani ba za a kama wannan tsofin a tafi da shi, wannan ma a kama, ai yaran za su zo ko? Yi mana a dinga jere, a je a dawo, a je a dawo. Malam, an jima za ka ji an ce an kama tsoho 60. Eh, ko kuma samari kun zo gari ba iyayenku, ba iyayenku. To sai ku dinga haɗa kai, yanzu mu abin da za mu yi, to mu je mana an riƙe mu a kunce su. To dai ya rage naku. Da an raba a je ga haka? Ba a je ga haka ba. To yi kenan dai ana cikin hakan dai an zo garin ana tunani, kun ɗauka abin ya fice, kuma can an jima kaga masu fararen kaya, dama CID sun zo garin da dare. SS sun shigo garin ai. Eh, daga nan sai a yi sigina. Shi kenan kuma can an jima za ku gani kuma an zo da bakan mota, maimakon da ɗan sanda gani sojoji ne sun kewaye garin. Ina samaran nan ne ku zo. Shi kenan kana cikin hiri ma an ɗauki yara kuma kamar 60. An tafi da su, tsohon ba su dawo ba, yaran ma ba su dawo ba. Wanda kuma Allah ya sa yana gona abin ya rutsa da hihi ta nan zai fice cadi, yanzu an daina zuwa cadi. Sai dai kai nan arewa arewa. Ma wajen kangarwa za ka je, to can za ka je. To, ba nan za ka ina ne gurin zuwa babu. Wanda zai yamma ko zai tsallaka yamma, shi kenan lamari ya lalace. Haka ne? Kafin dai garin nan a zauna lafiya wallahi za a yi shekara 3. Noman dai kankana ba zai yi ba, ka sani. To, fitina ke dan farke nan daga fitina fa. Wallahi ba noman kankana. Wanda zai je kasuwa, wanda zai je kogi ya dana kalansa kuma shikenan shi da kari sai dai baɗi. Babu, ba baba ba uwa. Duk suna holin sayin. Nan gaba kuma sai a je gun wannan ciyaman, a je gun wannan, a je gun wannan, ga nan dai kwanan na yan lekoriya ka yi faru, har yanzu ka je Kirika Sama baburan suna nan kwan ɗauke. Har yanzu suna nan ba wani fitina dai kankani ba, suna nan a jibge. To yi yasa an kwaye. To a barka, a dama ba su duka mana, ai ba za a ba wasu a hana wasu ba. To a kiyaye fitina jama'a. Duk lokacin da musulmi da musulmi suna faɗa, wa an zito kuna shiru mana, an zito, in dai musulmi da musulmi suna faɗa, to wallahi ku raba. Kuma idan ana zaluntan wani baka raba ba, a lahira sai Allah ya ma bulala 80. Ya zo a duratun nasihina. Saboda haka kar ku bari, kar ka ce ba ruwana, ai musulmi ne. Ni yanzu daga zarar na raba faɗan nan za a kama ni, Allah ai yana kallon ka. Ai ko kama ka kai jikinka da ƙarfi, wani kar ayi, kar ayi, kana raba dan sanda ya ce zo mana me ka sani zo. A ranka dai raba maka ya ce to zo mu je wani sai ka gaya mana bakin ta sai me? A kulle ka, Allah ba zai barka ba, yana ganin ka. Taimako kai. To saboda haka kar ku ce ba ruwanku, a dinga yi fitina abu ne kaɗan kana kallo in ya girma baya yoyuwa ai. Duk abin da ka gani ana cewa kaɗan ne kaɗan ne, daga ya girma nan gaba ikon Allah Hausa suka ce sai me? Sai kallo. Ba ga gobaran yadda ya tayi a Kano ba, ba ɗan ƙarami ba ne gobara? Amma da ya girma ma yaya, ai maganan kaiwa ma babu, sai dai kabbara. Sai subhanallahi, sai alhamdulillah, sai kabbara da aka wutan ta mutu. Ikon Allah in ya girmama fa sai dai kallo. To wata kofi tunatu la tusibanna allazina zalamu, kar mutun yana tada fitina kaga kama akan mutum ɗaya zai kare. In an tada fitina wanda bai ji bai gani ba ma wallahi yana ciki. To yasa Allah ya ce a kiyaye ta. Allah ya kiyaye da mu. A dinga hana yara duk abin da kuka ji manya suna gaya muku ba kyau, kuna hannuwa. Abin da babba zai gani a zaune, yaro ko ya miƙe ba zai gani ba. To duk lokacin da ake muku faɗa a bar kaza, a haɗa kai a dinga yi. Eh, kar ku ga abin ƙarami ne har a gari ran wani ya ɓaci ya ɗau wuƙa, zan kaiwa ne, zan farɗewa ne. Wani ma ya zaro yanzu abin wai yayi ne, wai daɗi yake ji. Ni yanzu nan zan ɗau wuƙa, yanzu ni zan kai mutum. Annabi ya ce duk wanda ya zare makami ba shi da imani, ya zama kafiri a cikin musulmi. Annabi ya ce duk wanda ya zare makami a cikin musulmi baya daga sunnata. Baya daga sunnata. Daga zaran an zare makamin baya ji alkhairi.
Ran da sai na Rasulullah zai yi tafiya daga Madina zuwa daga Makka zuwa Syria, ai ba inda aka fice ko an je za a fara raban zango.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi in yayi tafiya da safe, sai Abu Jahl su yi da yamma. Abu Jahl ya ce shi fa bai yarda ba, shi zai fara tafiya da safe, sai dai sai annabi su biyo bayan da yamma. Ya zuwa an anwar wal misbah wa surur. Nan da nan da aka kaure rigima, sai da na Hanza ya zare takobi, Abu Jahl ya zare. Manzon Allah ya ce, ya rafa ni na, kar mu buɗe tafiyan nan da fitina, ka fara mai da takoba cikin kwabanta. Ya ce ba a yin haka, ita tafiya ba a buɗe da fitina, tun da tafiya ce ta alkhairi aka mayar da an bari tun daga nan tafiya za ta lalace. To yi ne yasa a dinga kiyayewa, a daina barin yara abu kaɗan ana yi, ko wani da wani suna faɗa, kuna ƙoƙari ku shawo kan. In ba a gyara, abu kankani ɗin ya ɓace ba zai gyara ba. Haka Allah ya gaya mana. To mu ci gaba da karatu. Mai Allah yake cewa?
واعلموا أن الله شديد العقاب.
Wata ku fitinatan idza asabat la tusibanna allazina zalamu. Shi fitina baya samun azzalamai kadai min kasa ba su kada yake bai zai same su, bal tawmahu. Allah ya ce tamimu za ta gama kowa da kowa. Wa gairin wata ga ku kiyayeta bin kari mujibu ga musanta wajabtar da ita minal munkari ga abin ki. Wa alamu.
واعلموا أن الله شديد العقاب.
Wa alamu, ku ana sani ba, anna la cewa sarki Allah shadidul iqabi, sarki ne mai tsananin hukuba liman kalabahu, ga duk wanda ya saba wa Allah. Na'am.
واذكروا إذا أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Allah madaukakin sarki na ba mu labari, wa zukuru, ku ana sani mana, idza amtum qalilan, da ba ku dan kadan ne fa, mustarahuna, Allah ya ce rauna na bil ardi, kun zama masu rauni a bayan ƙasa, ardul Makka, rauni ba su da ƙarfi ne rauni ɗin, rayin ƙarfi ya ke kiransa da rauni. Kuna da rauni, takawuna, har kuna je tsoro ma an ya takaddaba kar mutane su zo su warto ku, yi ne ya takaddaba kuma su warto ku, ya ku zo kuma ku fara kar kuna jin tsoron kar kafirai su zo su warto ku da sauri. Fa'awa ku, Allah ya ce sai muka tara ku ila madinati, zuwa ga birnin Madina, wa ayyadakum, a nan Madina ne muka karfafe ku bi nasarihi, da taimako da muka bari yau Badar, ranar yaƙin Badar, bil mala'ikati, da mala'iku, wa razaka kuma Allah ya ce muka hazarta ku mina ba ga samun kayan ganima, la'allakum, ba da banza ba, tashkuruna, ko kwa gode wa ni'imar da Allah ya muku. Ni'imatan wannan zala, wannan aya ta sauka ga Abi Lubaba Marwan bin Abdul Manzari, wa qad ba'atha Muhammad Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Bani Quraiza. Manzon Allah ya kasu ga Bani Quraizawa liyanzilu ala hukumi, su sauka kan hukuncin sa. Fansa sharahu, aka nemi shawara, fa ashara ilayhim, sai musu nuni anna zabahu, ayyanka ya fi sauƙi, li anna iyaluhu wa maluhu, ai iyalansa da dukiyansa suna ciki. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi da kuka yi imani. Wannan aya da ta sauka ga Abu Lubaba ne. Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi da kuka yi imani, la takunu la, wanda yake da imani ya daina ha'intan Allah, wa rasula, ku daina ha'intan wannan manzo nawa, inji Allah. Wala takunu amanatikum, ku daina ha'intan amanar kuma ita ma kum alai, abin da aka baku na amana, min addini, na addini, wa gairihi, da waninsa. Kada ku hayinci amana, addini ake nufi. Wa antum ta'lamuna, alhali kun ana sani. Ta ku duba su babu nuzul din, za ku gani. Abu Lubaba sunansa Marwana, kama ja fi niski, wakila wani sunansa Rifa'a. Wa kada ba hasa wa qissati, yanda labarin yake dai, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ne hasara Quraiza, ya tsare Bani Quraiza kamsata wa iruna lailatan, dare 25. Wakila wani kaulan kamsata ayra, dare 15. Wakila bil'ata ayra yawman, kwana 10 da doriya. Falama ita da alaihim al'amru, yayin da lamar ya tsananta gare su, kama alaihim ra'isuhum, shugaban Bani Quraizan sai ya tsaya, sunansa Kabu bin Asadu. Wa arada alaihim al-imani, ya bujuro wa da Bani Quraiza su yi imani mana. Fa qala, ya ce, ya mashar al-yahudu, ya ku taruwan Yahudawa, kan nazala bikum min al-amri ma tarawna, kuna ganin fa abin da yau ya sauka a gare ku.
Wa inni arada alaikum qisalan salasa, zan bujuro muku da ɗabi'u guda uku. Fa kuz ayyuwa shi duk wanda kuke so ku yi riko da shi. Kalu suka ce wa ma hiya, wace ce ɗabi'a guda uku? Kala ya jannata biyu hadar rajulu, ku zo mu bi annabi Muhammadu, mu ba za mu faɗi yanda ya faɗa ba, wani sadiqu mu gaskata yi. Fa wallahi mun rantse da Allah, laqad tabayyana annahu nabiyyun mursalun, haƙiƙa annabi ne ko manzo ne na Allah. Wa annahu allazi tajidunahu fi kitabi, shine fa wanda kuka same a littafin ku na at-taura. Fata'aminuna ala dimaikum, idan kun yi imani da yi to za ku aminta da jinananku, ba za a zub da jininku ba. Wa amwalukum, za ku aminta da dukiyoyinku. Wa abna'ikum, da 'ya'yayanku. Wa nisa'ikum, da matekunku. Fa abau, suka ce ba sa son haka. Fa qala, ya ce to in ba kwa so, halumma naqtulu abna'ina wa nisa'ina, tunda kun ki haka yanzu abin da za mu yi, ku zo mu kai 'ya'yanmu da matanmu, in ji shi. Kuna fahimta na kuwa? Shugaban Yahudu ne, annabi ya tsare Yahudawan kwana 25 ba fita ba shiga. To da suka ga bala'i ya kai bala'i, shugaban ya ce zan ba ku ɗabi'a uku, ku zo mu bi wannan annabi mu yi imani, jininmu ba za a zub da shi ba, dukiyarmu kuma ta tsira, mu ci gaba da addinin musulunci, musulunci ba mu kariya. Suka ce Yahudawan sun ƙi. Sai ce aihi ne dai wanda kuka tarar a littafinku. Suka ce ƙwarai, to mu biyi. Ya ci suka ce a'a. Ya ce to idan ba kwa son wannan, faƙala ya ce halumma na ƙatulu abna'ina, ku zo mu kai ‘'ya'yanmu wani sa'ana da matayenmu, sun mana kariji ila Muhammadu wa sahabi. Bayan sun kai ‘'ya'yansu da matansu, ya ce to ku zo sai mu yi gaba da gaba da hi annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya faɗa, rijalan, mu zama mazaje, mujarridi na suyufa, mu tsaraita takubba an a gamadiya gabarin kwaba, walam na turuk wara ana fiƙala, a bayan mu bambar nauyi ba, hata ya hukuma Allahu bainana wa baina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Idan ba ku yarda da wannan ba, to ga ɗabi'a ta biyu, ku zo. Kowa.